Allah, duk wanda ya ji wannan bidiyon kuma ya yi mana sharing ɗinsa, wasu suka ji suka amfana, Allah ka albarkace mu da shiga aljanna baki ɗaya.
Ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Dan adam ya taba tunani cewa an taba samun wani lokaci wanda baka? Ka taba tuna cewa da can baka ba tunaninka? Shekaru 100 da suka wuce baka ba tunaninka. To sai aka ce yanzu kuma ga ka ga akwai ka ko? To kai tunanin za a sake wayar gari baka ba tunaninka ko? To yanzu ne lokacin tunani jama'a, wallahi wanda duk bai tunani ba a yanzu, to ku tsaya ku ji ranar da zai tunani a ce mai ya makara. Yau ma'izin ya tazakkarul insanu, a wannan rana ne in mutum ya ga mala'iku sun kewaye shi, ga Allah a gaban shi, sannan ga wutar jahannama, sai kuma ya tsaya ya tunani, sai Allah ya ce anna lahu dhikra, kai co, yaushe kuma zai yi tunani? Lokacin tunani ya wuce ai. To kai marmaza kai tunani a yanzu, wai dace ka bi, me ya kamata ka yi? Shekarunka nawa yau a duniya? 20, 18, 25, 30, 40, 60, 90. Tsakaninka da Allah ka auno baya ka gani. Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Me ka tsinana wa kanka? Me ka tsinana wa al'ummarka? Me ka bar wa 'ya'yanka? Me ka bar wa al'ummarka? Yau duk za mu tattaro hadisai akan muhimmancin lokaci. Rayuwar nan da Allah ya baka ita ce muke nufi da lokaci da muke so mu magana jama'a. Kar ku manta ina magana ne akan cewa ɗan adam ya tsaya ya tuno ranar da za a tsaye da shi gaban ubangijin shi. Haka ne ko? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama ibn adama yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Kafafuwan ɗan adam ba za su motsa ba, ba za su gushe ba in aka tsaye da shi gaban ubangijin shi sai an mai tambayoyi guda biyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ashe da muke karanta a Qur'ani cewa wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina. Kaji mas'ala ashe ba akan manzanni ce kadai ba. Da Allah ya ce sai ya tambayi manzanni da aka aika, kuma sai ya tambayi waɗanda aka aikawa. Kaji jama'a, kar ku manta da shahararren hadisin da kullum na zo zan yi wa'azi sai na tuna muku shi, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce idan aka rufe mutum a kabari za a tambaye shi a ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma amaluka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Wane ne ubangijinka? Me addininka? Me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku? Sannan wannan aiki ka yi? Wannan dukkan mutumin da aka ɗauke shi aka saka shi a cikin kabari.